Ba fitina da za a zo wa al'umma da shi mafi muni kamar a zo musu da wani abu da za su riƙe koma bayan Allah. Koma bayan Allah. Ba kuma abin da Allah baya rangwame ranar haɗuwa da shi kamar yi mishi tarayya. Ka duba rahama irin ta Allah, ka duba jin kai irin na Allah. Duk ta inda ka kalli rahamar Allah baka isa ka kalli ƙarshen ta. Amma wannan laifi ya ce duk wanda ya je gabansa da shi ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Allah ka yi haƙuri, ya ce ba zan yafe ba. Ai ka san an kai makura. Ka san an kai makura. Wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku riƙe, kar ku yi watsi da ababen bautanku. Wallahi ka kiyayi duk abin da ka gana alaka da shirka. Ita rayuwar nan da ka ganta haka Allah ya yi ta, haka kuma ya tsara ta. Mafi girman abin da yake buƙata a gunmu kar ita shi da bauta. Duk cikin annabawa da manzannin Allah babu Allah, ba kuma wanda ya cancanta a bauta mishi. Ba annabi ko manzon da ya cancanta a bauta mishi. Ba wadda yake da hurumin bauta wallahi malam idan ba Allah ba. Bautan nan kuma ba gaɓoɓi ne kawai suke bauta irin sallah ba, abin da zuciya ke ƙudurcewa, tawakkali shi ma bauta ne. Ina ba bauta ne? Alkashiya, alkauf bauta ne. Dukkansu akwai ɓangaren da suka keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malam ko baka riƙe haka ba, wahalar da kanka da ka yi. Wadda ya fi kowa wahala a duniya shine wadda ya ɗauki wani hakkin Allah ya ba ma wani Allah. Wallahi malam shi fi kowa wahala. Shi fi kowa wahala a duniya. Wadda ya ɗauki hakkin Allah ya ba ma wani Allah, wallahi shi fi kowa wahala a rayuwar duniya. Haka kawai duk ta inda ka juya barazana da ka gani. Duk ta inda ka juya barazana ce. Wallahi malam daga lokacin da ka sanya Allah gaba gare ka, wallahi babu abin da zai zama ma barazana da zai raba ka da imaninka. Wallahi babu malam. Babu. Idan ka riƙe Allah, ka ba ma Allah hakkokinsa, ka sha gaban kowa kuma ka sha gaban komai. Ina jin a suratul Zumar ne Allah ya ba da labarin wannan, ya ce ko fihi shuraka'u mutashakisun.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allahu akbar.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu wa laqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Allah ce mun buga wa mutane kowane irin misali a Qur'ani. La'allakum yatadhakkarun. Allah ce don su wa'azta. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Allah ya ce alqur'ani ne, littafi ne balarabe. Allah ya ce wadda ba kwana-kwana ko dungu-dungu a cikinsa. Dukka dubi annabawan nan, duk wadda Allah ya ɗauko shi sai Allah ya ce mana bawa ne ba abin bauta ba ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar wa bawansa alƙur'ani. Waye wannan bawan? Manzon Allah. Bawa kuma zai zama abin bauta? Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ce innahu kana abdan shakura. Allah ya ce annabi Nuhu shi ma bawa ne mai godiya. Bawa zai zama abin bauta? To duka annabawa da manzannin.
Wadhkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Kaji Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba. Allah ya ce duka bayi ne, kowa da matsayinsa da haƙƙinsa, amma Allah shi ɗaya ne. Ƙur'anan Arabiyan, Allah ya ce Alƙur'ani wato abin karantawa ne balarabe, gaira zai iwajin, wadda bayi da kwana ko dungu-dungu a cikinsa, la'allahum yatafakkarun. Allah ce don mutane su faɗa. Sai ya ce wa daraballahu mathalan masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Allah ya ce ga wani misali da Allah zai buga muku na wani mutum bawa ne, fihi shuraka'u mutashakisun. Wannan bawa a kansa akwai waɗansu mutane da suka yi haɗaka suka saye shi, mutashakisuna, masifaffu. Wa rajulan salaman li rajulin. Allah ya ce wannan kuma bawa ne na mutum guda amintacce. Don Allah kuna gane misalin? Bayi ne guda biyu. Wannan bawan haɗaka waɗansu suka yi suka saye shi, kamar mutum bakwai ko takwas ko mutum 10 suka haɗa kuɗi suka saye shi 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 kaɗansa. Sannan Allah sai ya ce mutashakisun, kuma mutane ne 'yan hayaniya. Kaga wannan bawa ai zai ji jiki. Yana gama ɗiban ruwa ma wannan, wannan zai ce ɗiba mu ruwa. Idan bai dawo ba tun da du masifaffu ne, zai ce zai haushi da faɗa. Wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawa ne na mutum guda. Allah ce hal yastawiyani matsala? Wahalar waɗannan bayin iri ɗaya ne? Amincinsu iri ɗaya ne? Yanzu ka tsaya ka kalli addini da kyau, galibi ko gumi ka ga mutum yana yarfewa wa cikinsa ne ko 'ya'yansa. Amma ya ce wannan gumin wa Allah nake yarfewa. Saboda haka wahalar da za ka yi wajen bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, wallahi kana kaɗaita Allah da bauta sai ka zauna lafiya. Wallahi sai ka zauna lafiya. Sai ka zauna lafiya. Shi Allah ai azurta ku yake, wadata ku, tausayin ku yake, jin kanku yake yi, tura ku zuwa garama yake. Wadda ba Allah ba zai iya muku haka ne? Ba zai iya ba. Wadda ba Allah ba ba zai iya ba. Allah ya ce fa'anjainahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta ta zama aya ga talikai. Saboda ƙalubale na farko da Annabi Nuhu ya samu shine makalkale ma waɗannan gumaka da mutanensa suka yi. Abu na biyu, waɗannan shekaru da ya ɗauka yana da'awa. Duk fa waɗannan shekaru da ya ɗauka, waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu, waɗansu malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce ba su wuce mutum 80 ba. Wannan shekara kusan 1000 da yayi yana da'awa. Wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce ba wadda suka yi imani da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Kaga ƙalubale ko? Yana daga cikin ƙalubale da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fuskanta, wannan matsalar turjiya da kafirce ma Allah sai da ya shigo har cikin gidansa. Kaga wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce.